من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu saduwa a wannan yammacin Lahadi, wanda shi ne 2 ga watan 3 shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, har yanzu kuma muna cikin kitabun nikah. Karshen hadisi da muka tsaya kan sa jiya shine hadisin Abu Huraira, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la tuzawwiju al-mar'atu al-mar'a wa la tuzawwiju al-mar'atu nafsaha. Kada mace ta aurar da mace, haka kuma kada mace ta aurar da 'yar uwarta. Wannan shine hadisin da muka tsaya akan sa jiya. Yau za mu tashi hadisi na gaba. Wa an Nafi'in an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma قال نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الشغار، والشغار أن يزوج الرجل ابنته على أن يزوجه الآخر ابنته وليس بينهما صداق. متفق عليه. واتفق من وجه آخر على أن تفسير الشغار من كلام نافع. وانا حديثي أن كربوش daga نافع، shi kuma Nafi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi. Abdullahi dan Umar ya ce na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an istigari, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani dangane da auren da ake kira nikahu shigari. Menene ashigar? Shine fassarar sa za ta zo. Wa shigaru, abin da ake nufi da ashigaru wani nau'i ne na aure, shine an yi zawujar rajul ibnatahu, mutum ya aurar da ƴarsa, ala an yuzawwijahu al-akhar ibnatahu, bisa ga wanda ya aurar zuwa din shi ma ya aurar masa da tasa, wa laysa bainahuma sadaqun, ba tare da sadaki a tsakiya ba. Abin nufi, kai da kake da ya ta isa aure, shi ma wani makwabcinka na da ya ta isa aure, kai kana son ka auri ƴarsa, shi yana son ya auri taka, to shi kenan sai ku haɗu, kawo ƴarka ga tawa, ba wani sadaki. Ina fata kun fahimta. Shi na kira nikahun shiga. Wannan ita ce fassara da suka shi da malai kita muttafaqun alaihi wa tafaqa min wajhin akhar. Malamai sun ittifaqi, Bukhari da Muslim, ta wata fuska daban, ala anna tafsir al-shigar min kalam Nafi, cewa wannan tafsiri na menene ma'anan al-shigar ba wai maganar annabi bace ba, a'a, maganar Nafi ce daga Abdullahi dan Umar. Waɗansu ma suka ce fassarar Imam Malik ce, waɗansu kuma suka ce fassarar Abdullahi dan Umar ce. Ma'ana dai malamai sun yarda cewa faɗin cewa wa shigaru an yuzawwija ar-rajulu ibnatahu ala an yuzawwijahu al-akhar ibnatahu wa laysa bainahuma sadaq, wannan maganar duk malamai sun yarda ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ba. Amma na hana shigar, wannan manzon Allah lalle ya hana shigar, amma fassara shi da wannan ma'anar ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ba. Ko da mu ce Abdullahi dan Umar ne, ko mu ce a'a Nafi ne, ko mu ce a'a Malik ne ibn Anas, kowanne ne dai fassara ce ta daidai. Da haka Bukhari da Muslim duk sun rawaito wannan fassara, kamar da shi malam ya abin da yake cikin ittifaqi ta wani wajen daban, ha ko malamai suka fassara. A taƙaice ne kawo sigari a jahiliya ne suka saba suna yin irin sa. Idan kana neman aure a nan gidan, kuma su ma suna neman aure a nan gidan, to sai ta nan gidan a kai ta sukan ma a kawo ta ba tare da sadaki a tsakiya ba. Sawa'un waɗanda suka aura ma juna suka yi musanyen waɗannan ƴan mata, shi ƴaƴansu ne ko ƙannensu ne ko yayyensu ne, shi dai shi ne alwalin wannan, kai ma kai ne alwalin waccan, sawa'un kai yarka ce ko kuma a'a kanwarka ce ko yarka ce, duk dai ba wakilcin na ƙarƙashin ka ba. To haka shi ma, to sai kuka wannan masaya ba tare da sadaki ba, to wannan ya zama shine nikahu sigari wanda yake haramun ne a musulunci. Ina ba ta kun fahimta. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن جارية بكرا أتت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فذكرت أن أباها زوجها وهي كارهة، فخيرها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه ووعل بالإرسال. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi da Abbas, Allah ya kare da gare su shi da mahaifinsa, ya ce anna jariyata, wata yarinya, bikiran budurwa, jariya matashiya, ta izantowa ta yi aure ko ba ta ba, amma dai matashiya ce. Amma idan ce bikiran lalle budurwa wadda take karama, suka ce bikiran din ya fi allati lam tazul bikaratuha, wadda budurcin ta ba bai kau ba.
Ita ce bikran, wata yarinya budurwa, atatin nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ta zakarat, ta ambata masa cewa anna abaha zawwajaha wa hiya kariha, mahaifinta ya aurar da ita alhalin bata so ba. Fa khayyaraha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ba ta zaɓi, ya ce in kin ga dama ki zauna ki yi haƙuri, idan kin ga dama kuma ki fasa auren, shikenan aure ya fasu. Fa khayyaraha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito, haka Abu Dawud, haka Ibn Majah, amma waɗansu malamai sun illanta shi, sun ce hadisi ne mursal, sai dai bincike ya nuna hadisi ne sahihi. Kuma da wannan ake kafa hujja da sauran waɗansu hadisan da ba wannan ba, bisa da cewa ake iyaye ko alwali ɗaya daga cikin su baya da iko ya tilasta wa yarinya cewa dole sai ta aure ne, ba a yin auren dole cikin addinin musulunci. To malam wannan hadisin kawai ya kawo a nan gurin, amma zan so dan kara mana da wadansu hadisai da wadansu bayanai da Ibn al-Qayyim cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad. Fasali ya ce faslun fi hukmihi sallallahu alaihi wa sallam fi sayyidi wal bikri yuzawwijuhuma abuhuma. Fasali da yake magana dangane da hukuncin da manzon Allah ya bayar game da budurwa ko bazawara idan mahaifinta ya aurar da ita. Kai tsaye sai ke sabata an hukus sahihaini, ya tabbata daga annabi cikin Bukhari da Muslim, anna Khansa bint Khidam zawwajaha abuha wa hiya kariha. Akwai matar da ake kira Khansa bint Khidam, mahaifinta ya aurar da ita alhali ba ta son mijin, wa kanat tayyiba, ta kasance bazawara ce. Fa atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo wajen manzon Allah ta kawo kara game da abin da mahaifinta yayi. Faradda nikahaha, sai manzon Allah ya rushe wannan auren nata, ya ce aure ya mutu, tafi gida, bai yi ba. Kun gane ko? Wannan hadisi kamar yadda malam ya faɗa yana cikin Bukhari, haka kuma yana cikin Muslim. Amma da yawa daga cikin malamai masu bincike suka ce Muslim dai bai rawaito ba, amma tabbas Bukhari ya rawaito shi. Wa fi sunan min hadisi Ibn Abbas anna jariyatan bikran atat an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam فذكرت له أن أباها زوجها وهي كارهة فخيرها النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan shine hadisin mu na cikin Bulugul Maram kenan ko? Sai ya ce wa hadhihi ghairu Khansa, wannan wata mata ce daban ba Khansa ba, dan ya nuna abin ya faru har ko wani adadi lokacin annabi. Fa huma qadiyatani, wannan hukunci ne guda biyu, qada fi ihdahuma bi takhyir sayyid, a karo na farko a ɗaya daga cikin su annabi ya bayar da zabi, ya ce in kin ga dama ki zauna, in kin ga dama kuma kar ki zauna. Wa qada fil ukhra bi takhyir dhikr, nabiyin kuma ya zabar wannan budurwa ce, ita kuma ita ma ya ba ta zabi. Wa thabata annahu fi sahih annahu la tunkahu al-dhikru hatta tusta'zan. Qalu ya rasulullah wa kayfa izruha? Qala an taskuta. Wannan mun karanta shi jiya. Duk bayan ya kawo wannan ga maganarsa ƙarƙashin hadisan, sai ce wa mujibu hadha al-hukmi annahu la tujbar al-dhikru al-baligh an nikah. Yace ba yanda za a yi asirar yarinya budurwa baliga bisa ga aure, wala tuzawwaju illa bi ridaha, ba yadda za a aurar da ita sai da yaddarta da amincewarta. Wa hadha qawlu jumhur salafi, ya ce wannan shine magana da mabiya rinjayen malamai magabata suka tafi akai. Wa mazhabu Abi Hanifata wa Ahmad fi ihda riwayat anhu, ita ce mazhabin Abu Hanifa sai daga cikin riwayoyi kuma daga Imam Ahmad bin Hanbal. Wa huwa al-qawlu alladhi nadinu Allah bi, Ibn al-Qayyim ya ce shine zancen da muke bauta ma Allah da shi, mun imani shine gaske, wala na ataqidu suwahu, bi yadda dukkan zancen da baki ba. Wa huwa al-muwafiq li hukmi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine dace da hukuncin manzon Allah, wa amrihi da umarninsa, wa nahyihi da hannunsa, wa qawaid shari'atihi da ka'idodin shari'arsa, wa masalih ummatihi da kuma abin da ya zama maslaha ga al'ummarsa. Sai zo ba yayi da'awa cewa shi ya dace da hukuncin manzon Allah ba, ya dace da umarninsa, ya dace da hannunsa, ya dace da ƙa'idodin shari'arsa, ya dace da kuma maslaha na zaman tare, to sai zai kuma zai koma ya ci gaba da ba da dalili a kansu. Amma muwafaqatu li hukmihi fa kaza, wa amma muwafaqatu hadha al-qawl li amrihi fa kaza, wa amma muwafaqatu li nahyihi fa kaza, wa amma muwafaqatu li qawaid shar'ihi fa kaza, wa amma muwafaqatu li masalih al-umma, dacewar abin da maslahar al'umma, to saboda kaza saboda kaza, duk sai ya kawo su gaba ɗaya. Ina fatan kun fahimta. Wato da wannan aka kai ba mu hasken cewa yana daga cikin hukunce hukunce da ya dace a karanta a babin aure ko a karantar da mutane cewa duk yadda kai ka so ka ba wa wanke yarka, to lalle ka nemi yardarta da amincewarta, amma ka tilasta ta dan kai ne uba bai halatta da cikin musulunci. Ka ba ta dama ta zaba, babu laifi ka ba ta shawara.
Babu laifi, bari kammala. Babu laifi ka ba ta shawara, ai wanda ina ganin wani shi ya fi dacewa saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Tace duk da haka ne dai wani yake so. To sai ka hakura, ka tsaya daidai haddin ka. Manzon Allah ya dakatar da kai a nan gurin da ka ƙara take dai ka saba baban ka. Ina fata mun fahimta. Da ka ƙara take dai ka saba baban, dole ka tsaya a inda take. Amma ba za ka zo ba ka ce dole ka tilasta mata wani. Sai dai idan yarinya ba ta da hankali kuma ta zaɓo fasiki ga kuma salihi, fasiki ta zaɓo tana son dole sai an aura mata shi, dan giya ne, manemin mata ne, mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne, halaye dai marasa kyau ya shahar da su. To a nan gurin za ka hana auren ba dan an baka dama ka tilasta mata ba, sai dan an hana a haɗa fasiki da wadda ba fasika ba. Wannan kuma saboda wani hadisi daban kuma zai zo nan gaba. Amma matuƙar wannan salihi ne, wannan salihi ne, sai dai wane ya fi wani salaha, wannan fifiko kuma daban, dama mutane ba su taɓa zama ɗaya ba. Shi ma gobe kila wannan zai yi ce ya fi wancan salaha ɗin, ko ba haka ba ne ba? Ai tsakanin mu da dan yaki muke da juna, yawmun lana wa yawmun alaina, wata rana mu ci galaba, wata rana ci galaba akan mu. Kuma mutane da gege ne suke wajen aikin alkhairi, yau wani ya fi wannan, yau kuma wani ya fi wancan, haka al'amura suke. To Allah ya kuma daga mun kaka me kake so kace?
To malam, kamar yadda aka kawo wannan hadisi, ina matsayin kuma iyayen da sukan tilasta miji da matarsa suna zaune a matsayin suna da gane ƴaƴansu da kuma su tilasta ɗan ya sake matar?
Ba su da ikon haka su ma, matuƙar ba wani illa ta faru ba, baya halatta ka tilasta wa ɗanka cewa dole sai ya saki matarsa, ko ka tilasta ƴarka cewa dole sai ta fito daga gidan wani, ba kuma wani dalili, kawai dan ka an bata ma da kai kuɗi, wannan bai halatta ba cikin shari'a. Wa anil hasani an Samurah radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أيما امرأة زوجها وليان فهي للأول منهما. رواه أحمد والأربعة وحسنه الترمذي. وانا حديثي أن كربوش daga Hassan, shi kuma daga Samura, Allah ya kare da gare shi, daga manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce: ayyuma imra'atin zawwajaha waliyani, dukkan wata mace da alwali biyu ya aurar da suka aurar da ita, fa hiya lil awwal minhuma, to tana tabbata ne ga awwalin farko da ya fara daurin aure. Wannan yana faruwa ne idan an sami wato waliyi sama da ɗaya ga mace, kowa ya cancanta zama waliyinta. An gane ko? Ita yarinya ce, mahaifinta na da rai, uba na da rai, a mahaifinta na da rai, kakanta na da rai, kaga kowa daga cikin su yana da dama ne ya aurar da ita. Haka kuma ko kuma ya kasance iyayenta ba su da rai din, wanta na da rai, kaninta na da rai, ko wanta na da rai, wannan ta kuma shi ma wansa na da rai, dukkanin su uwa ɗaya uba ɗaya ne, cikin su ba wanda ya fi wani fawa a tsakanin su da juna. Kun bayyana da kyau? To sai suka zo suka kasa ittifaki, shi wannan yana da candidate ɗinsa da yake son kanwarsa ta aura, wancan ma yana da nashi dan takarar da yake son kanwarsa ta aura. Sai suka yi rigima, kowa ya wa nashi alkawari cewa ko zan daura maka aure. To sai suka zo suka daura aure, wancan ya daura, wancan ya daura. To wannan hadisi ne yake nuna wa wane ne mijin wanda ya fara kenan, shi ne abin da yake nufi. Idan mace waliyi guda biyu suka aure da ita, su biyan da awwal minhuma. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito wa Hasan al-Tirmidhi, sai dai ko bincike ya nuna hadisin da'ifi ne. An gane ko? Tabbas hadisi ne da'ifi, amma dai malamai sun yi maganganu kan wannan hukunci. Idan aka samu wato mutane guda biyu duk suna da cancantar aurar da wance, sai suka yi hukuma tsakaninsu da juna, wannan ya aurar da ita, wancan ma ya aurar da ita, da mazaje daban-daban, to malamai sun yarda cewa lalle wanda aka fara daura auren su shine mijin. An gane ko? Idan aka yi ganganci aka kai ta gidan na biyu kuma ya kasance ta in yana da masaniyar lalle an riga daura auren wani kafin nawa, to yayi zina kenan, sai a kama shi a yi masa hukuncin zina, ko bulala ko jefa da magidanci ne. Idan ya jahilci haka bai sani ba, to shi ba ce sai a ƙwace ta da su zauna gida su istibrai, ƙarshe a kai ta gidan wancan na farko. Shine ya lamba aka sai ce qala Tirmidhi: la na'lamu baina ahli al-ilm khilafan fi hadha. Ba mu san wani saɓani ba, inji Imam Tirmidhi, tsakanin ma'abota ilimi dangane da cewa idan mutum biyu suka aurar da mace ɗaya a lokaci guda, to tana tabbata ne ga na farkon. Fa idza zuwija jami'an, ya ce amma in aka aurar da su, idza zawwaja jami'an, idan suka yi su biyu lokaci guda, fa nikahuhuma jami'an mafsuqan, ya zanto lokaci guda aka daura aure. Wannan ya kirawo angon da zai ba, sun zo da goro, wannan ma ya kirawo lokaci guda, ƙarfe 10 na safe kowa ya kulla aure, wannan ya bayar, wannan ya bayar. Shine ma mutum da zai ce da wancan din da wannan duk auren su rushe.
Ba sai da inganta. Amma in ɗaya ya riga ɗaya, to wanda ya riga shi ne tabbata. Amma idan an yi su lokaci guda ya zama dukan su kowanne mafsuh, za a yi fasasin sa. An gane ko? Na'am.
Malam, to kamar in aka ce sun zo yana sun gudu da yake yayi ne, idan kuma ita akwai wanda ta zuwa
Ai yanzu ba magana wanda fito ake a ciki ba, ba kawo wannan ba, wannan sai ko ba can baya ba ruwan mu da wata fito, in dai sun daura aure ko biyu da na farko shine ya tabbata. Su kuma da za su daura auren, ai ka'ida da ba za su daura ba kan san zuciya, sai an tambaye ka su. Wannan kuma mun riga mun gama, shi yasa ba a maimai. Ba sai mun haɗo ma kan wancan mu haɗa da wannan ba, kai za ka haɗa da kanka tunda an karanta hadisi. Na'am.
Ya kamar to yanzu bayan da aka yi kamar wasu na da suke magana cewa shi mutum da aka ɗaura auren wannan wancan daban daban daban. To shi ainihin shi ga aure in an ɗaura samun mata ba shi ainihin asalin aure tun da in ba a sake ta ba ba za ta yi istibra'i ba. To malama ne ainihin gaskiyar magana ne wannan.
Ban gane wannan da sana da sai ba.
Kamar cewa idan an ɗaura wancan da safe, wancan ma ɗaura wancan, amma an samu awa 10 tsakanin shi wannan aka fara ɗaura bai same ta sai wancan da ya fara aka yi mai ya sake. A nan ya ce ba aure tsakanin wancan wannan ɗaura da yawan sai na biyu.
Na biyun ba? Eh.
To kuma sai ga shi ga aure dai cewa maka aure mata cewa ta kuma matan ita auren. Amma kuma mun koma wani sai muka cewa to in ba a take ta ba ko mijin ya rasu ba ta yi istibra'i ba, amma ta ci wani yanki da yin sadaki ta to ni ma wani ne gaskiyar al'amari.
Ina da kawo da maganganu da yawa ta yadda ba za mu iya fahimta ba. Ka dukan ɗaya ɗaya kowanne ka faɗi ke da yake. Yanzu dai wannan mace ce guda ɗaya. Wani alwali ya aure da ita ƙarfe 8 na safe, wani ya aure da ita ƙarfe 10. A bayanin da muka yi muka ce matar wace ce da wanda aka ɗaurawa da ita ƙarfe 8 ko 10? 8. Idan aka yi ganganci na biyun nan ya sadu da ita da hujjar shi ma an ɗaura masa aure. Da ka'ida me za a yi in yana cikin sani muka ce za a yi masa ne haddi tun da zina ne. Dan lokacin da auren sai zo za a kulla shi ba wurin kullawa, tunda tana da wani auren tun ƙarfe 8 na safe. Lokacin da aka zo za a kulla nashi ba a samu wurin kullawa ba, sai a kulla a iska. Wujuduhu wa adamuhu sawa, samuwar shi da babu duk ɗaya suke. Saboda haka dai da ya kusanci mace da wannan hujjar yayi zina ne. Sai ita hukuncin ta sai muka ce me za ta zauna ta yi istibra'i. Shi mijin nata na ƙarfe 8 da aka tsara masa aure ba zai zo ci gaba da kakarsa ba, don saboda gudun kar a je ko saduwar da shi da wancan ta samu juna biyu sai a rasa waye mai ciki. Da haka sai ya bari ba zai kusa da ita ba, tana nan ai istibra'i kuma sai mace tana gidan aure tana istibra'i. Ko mace tana gidan aure duk wanda take an sadu da ita ta hanyar ko aka mata fyaɗe misali, ko ta yi zina misali, ko kuma ya kasance wato shubha ce ba fyaɗe aka yi mata ba, shubha ce. Duk waɗannan idan daidai za ta yi istibra'i har kafin mijinta ya ci gaba da saduwa da ita dan a tabbatar cewa wato babu da ka fahimce min da ke, to sai ka faɗa abin da kake so ka kulla alaƙa da shi.
Alhamdulillah. A tare da mutum ya yi wannan yake ake bayani a kai. Cewa yanzu ga duk waɗannan da ya tabbata da ya da lafiya. To sai sun kasance shi ga aure ta in aka ɗaura maka auren cewa shi mata da shi ke ainihin auren nan shi ke zuwa. A wani an ɗaura auren da sai ainihin suna sallar auren ne. Kamar yadda shi mutane ke wani malamai sun bayani.
A'a, saduwa ba shi ne ɗaurin aure ba. In da aka ɗaura aure tsakanin mutum da ta zama matarsa, ko ya san da ita ko bai tare da ita ba. Amma maganar cewa in sai rabu bai taɓa saduwa da ita ba za ta yi idda ko ba za ta yi idda ba, wannan daban, amma dai ba ta kaddara a ɗaura mutum aure da shi da mata bai taɓa saduwa da ita ba sai ya faɗi ya mutu, za ta ci gado ko ba za ta ci ba? Za ta ci gado, za ta ci gado, za ta yi ta kaba ko ba za ta yi ba? Za ta yi ta kaba, za ta yi ta kaba, kuma za a ba ta sadakar misli in da kan ba daura aure. A cikin sauran mace ta saduwa ba ita ce daura aure, daura aure daban, sai daura aure na biyo bayan saduwa ne, don in aure bai daura ba ai saduwa haramun. Yaya wani ne zai ce saduwa ita ce daura aure? Da ne kure mu ce gudan nan gudan ai karɓa da yawa ko. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أيما عبد تزوج بغير إذن مواليه أو أهله فهو عاهر. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وصححه وكذلك ابن حبان. Wannan hadisi an kai daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kare ta gare Jabir dan Abdullah ya ce manzon Allah ya ce ayyuma abdin, Kowane bawa tazawwaja da yayi aure bi gairi iznin mawalihi, ba tare da izinin iyayen gidansa ba, aw ahadihi, ko ba tare da izinin masu mallakarsa ba, fa huwa ahirun, to ya tabbatar da yayi. Ma'ana idan mutum yana ƙarƙashin bauta, yana bauta ƙarƙashin wani, to ba halin yayi aure har sai da izinin ubangidansa. Idan yayi aure ba tare da izinin ubangidansa ba, auren bai yi ba. Tunda auren bai yi ba, in ya kusa da matar ko in ya kusanci matar, ya yi zina kenan. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu. Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito, Tirmidhi ya inganta shi, wa kadhalika Ibn Hibban, haka Ibn Hibban, hadisi ne sahihi. An gane ko? Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يجمع بين المرأة وعمتها ولا بين المرأة وخالتها، متفق عليه. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha, ba a hada tsakanin mace da ƴar uwar mahaifinta, wala bainal mar'ati wa khalatiha, haka ba a hada tsakanin mace da ƴar uwar mahaifiyarta. Abin nufi, idan kana auren mace, baya halatta ka je ka auro yar babanta ko kanwar babanta ka hada su tare. Haka idan kana auren mace, baya halatta ka je ka auro yar mahaifiyarka ko kanwar mahaifiyarka ka hada su tare. Idan an ce amma, yar uwar mahaifi, sawa'un ta zama yarka ko kanwarta. Idan an ce khala, yar uwar mahaifiya, sawa'un ta zama yarka ko kanwarta. Ina fatan kun bayyana da kyau. Amma idan ka saki matar, sai ka je ka auro ko kanwar babanta ko yar babanta, wannan babu laifi. Ka auro kanwar mahaifiyarka ko yar mahaifiyarka, wannan babu laifi. Amma kana cikin auren ka kace za ka auro wannan ka hada tare, to ba a yadda ba. Manzon Allah ya hana. Ina fatan kun fahimta. Wato kaga kenan wannan yana cikin ƙarin bayani da hadisi yayi na mata da aka haramta wa mutum, domin asalin matan da aka haramta wa mutum cikin suratul nisa'i khala ba ta ciki, sannan kuma amma ba ta ciki, amma nan gurin ga annabi ya haramta da nassin wannan hadisi. Dan san gurin da aka rawaito aka kawo aka kawo aka kawo cewa kalar mahaifiyarka ko amma ta wato kalar matarka ko Ammar matarka, duk ba su cikin waɗanda aka lissafa. Kai ta wa yadda lakum ma wara azalik, duk abin da ba sa cikin waɗanda aka ambata baya an halatta. Amma sai ga wannan sun zo ƙarin bayani kenan daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Uthman radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا ينكح المحرم ولا ينكح. An karɓo hadisi daga Usman, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah to la yankihu al-muhrim, mutumin da ya harama ta aikin haji ko umara ba zai yi aure ba, wala yankih, ba zai aure ba, shi ba zai aura ba ko ba zai aura ba da wani ba. Yayin da mutum ya riga ya je miƙati, ya cire kayansa, ya sanya kayan ihrami, al-izar wa rida, ya ce labbaik allahumma umratan ko labbaik allahumma umratan, daga lokacin da ya shiga cikin ihrami to baya halatta ce zai yi aure. Ko kai kana can Saudiya, a nan bai ta daura maka aure, bai halatta ba. Alwalin kai daidai lokacin da ihrami a jikinka, to auren bai yi kenan. Wannan da Allah ya hana. Kun bayyana da kyau? Wala yumkin, ko ba zai aura wa wani ba, ya zama alwalin mace dan ya aurar da ita ga wani lokacin da yake cikin ihrami, dole har sai bayan ya riga ya kammala, har sai ya yi tahalluli sannan ne ya halatta. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. Wa alaikum salam.
Dangane da bayanin da ake na auratayya, akwai auren da muka sani wanda yake ɗan ƙani yakan je a ɗan wa, a ƴar wa, ko kuma ɗan wa ya je a wurin ƴar ƙani. Ya kuma wanda suke haɗa yariya da kuma ƴar ƙanwa?
Ban gane wanda suke haɗa ƙarya da ƴar ba. Mata ne guda biyu, ya da ƙanwa ce, ya ɗansu su yi aure, ya halatta, ne zai hana? Ya halatta.
Ko wannan tana da ɗa namiji, wannan kuma tana da
Wannan ya tana da ɗa namiji, ƙanwa tana da ƴa mace, sai haɗa da wannan ɗa namijin da macen aure, ya halatta. Ba ka cikin wannan ba ta haramta aure.
Malam, ina matsayin haka kuma wa da ƙani su auro ƴaƴan gidan ya, ƴaƴan gidan wani mutum ɗaya, kuma wa kamar misali a wani yar ƙani a wani ya aure?
Ba ko ya halatta. Sai dai ya da kani suka je gidan mutum suka auro ɗan mata guda biyu, ɗan matan nan ya da ƙanwa ce, kai ma kuma ya da kani ne ne za ku sani.
A yanzu mutane sai sukan dinga cewa wai
A wannan al'adar mutane ce, su mutane ke kitabun ra'ayi ke yawo, ba nasu suke.
Ya nuna cewa in babu sadaki, idan da sadaki ba na sadaki.
Hadda sadaki Muawiya ya ce bai ba. Muawiya ibn Abi Sufyan, dan lokacin da Abdullahi dan gidan Abdullahi ibn Abbas ya aurar da yarsa da Abdurrahman ibn al-Hakam, shi wannan ya aure yar wannan, wannan ya aure yar wannan, gashi sun sa sadaki ma aka kawo Muawiya. Muawiya ya ce wannan shine shiga da manzon Allah ya hana. Amma da kuma ne suka ce wannan ijtihadin Muawiya, matuƙar an sa sadaki magana ta riga ta kare. Tunda wannan fassara ta cewa dole sai in wannan aure wannan ba tare da sadaki ba shine shiga, in akwai sadaki to shikenan bai zama shiga da ba. Amma shi kan Muawiya ga yadda ya ɗauki ma'abun na kansa.
Dangane da zancen bawa, wani zai aure kwanan amana sai aka ce an shi bawa ne.
Saboda mai zama bawa ne, bawan wa sai a ce waye ban gidansa din aji, a ji a tambaye shi ta yaya aka yi mallake.
Idan suke shi da wani babban kaza ne, wato yana ƙarƙashin wani mutum ne babba, kuma a tarihi ya ci bawan sa ne. To wannan sai janyo matsala. Sai abin da ya zama shi ne ma tsaya.
Sai a ji a tambaye shi, wai bawan ka ne? A ji a tambaye shi mana, ba yana nan gare ba. To ta wata hanya biya mallake shi, hanyar ta dai ya tsara ko ta hanyar da ta tsara ba?
Mun san ta hanyar kakanni.
A'a, har yanzu kai kake wannan bayanin, wai kake cewa sai kace mu gina hukunci akan wai ɗinka, kai dai ba za mu gina ba. Amma shi a je can ayi bayani, kai wai wani bawan ka ne? Sai eh, ta yaya aka ka mallake ta wata hanya? Hanyar da shari'a ta tabbatar ce ko ba hanyar da shari'a ta ba? In ya tabbata hanyar da shari'a ta tabbatar shi kenan ya zama bawan ka kenan, ba zai aure ba sai da izinin sa. In ba ta hanyar da shari'a ta tabbatar shi kenan bai zama bawan ka ba. In dai kana son ka ba da fatawar cewa ya nufi da halatta, wannan aikin da ke gaban ka sai ka je sai an je an tambaye ke. Amma al'asr ka gani kun Allah ka ce masa ba al'asr fil insan an yakuna hurran, domin al'ubudiyya shay'un tari'un ala al-insan. Bayan za a yi mutum daga wannan asalin da Allah ya halicce shi akai hur, har sai akwai babban dalili na kasancewar sa bawa. Domin al'ubudiyya amrun tari, fal hurriya hiya al-asl fil insan. Ka gane ko? To. Ba zai aure ba. Ba za a daura masa ba, sai a bari sai ta gama ihrami.
Yadda ka bani wannan fatawa. Idan aka je aka tambayi shi wannan ko ya yarda bawan za a iya yarda da wannan hukunci?
A'a, ya iya bisa kada ta wata hanya. Ta wata hanya. Ni dai ba zan taɓa ba ku fatawa guda ɗaya kan wannan ba, sai kuma kun je kun yi aiki.
Ya yi bawa.
Wa fi riwayatin lahu, ko da haka ba ne ba. Wa fi riwayatin lahu la yakhthub, wa zada ibn Hibban wa la yukhtabu alayhi. A wata riwaya ta Muslim ya ce la yakhthub, haka mutum ba zai nemi aure ba in yana cikin ihrami. Kada mutum ya je aikin haji ko ya je umara, bayan ya sa ihrami sai ga wata baiwar Allah sai ya mata magana neman da aure, alhali ko bai riga ya tahalluli ba, haramun ne yayi magana yana neman wata da aure lokacin yana cikin ihrami har sai ya kammala. Wannan a wata riwaya kenan. Ibn Hibban ya kara cewa wala yuqtabu alayhi, haka ba za a nema masa auren ba, a ce a wani zai ce ya nema masa aure alhali yana cikin ihrami. Wannan Ibn Hibban ya karo wannan ziyada din.
Ina biya kamala. Mun fa alama
An tsallake hadisi da
ana bi Hurairah radiyallahu anhu sai dai ina ga wani
wanne ne wannan hadisin ne? A an karanta ma da wani da Litinin ne sai muke ko kaya azumin Litinin ne ko baka sha ruwa ba. Wa ali ibn Abbas radiyallahu anhu ma ruwa ne ko za mu kenan mu ci gaba ko mu ai wato a ajujuwa suna gobe ga wanda za su iya shiga ko. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: تزوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم ميمونة وهو محرم. ولمسلم عن ميمونة نفسها رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوجها وهو حلال. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi. Yace tazawwaja an-nabiyyu Sallallahu alaihi wa sallam Maimuna, manzon Allah ya auri Maimuna bintul Harith al-Hilaliyya wa huwa muhrim, alhali yana cikin ihrami. Kuna ganin hadisin da kyau? Annabi ya aure tana cikin ihrami, ma'ana ya riga ya harama da haji ko umara. Haka Abdullahi da Abbas yake. Sai amma a riwaya ta gaba, wa li Muslimin an Maimunata, amma akwai riwaya ta Imam Muslim daga Maimuna din da kanta, nafsiha, ita da kanta, radiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam tazawwajaha wa huwa halalun. Tace lalle annabi ya aure ta alhalin baya cikin ihrami. Wa huwa halalun, alhalin baya cikin ihrami. Wato Abdullahi da Abbas ya ce maza Allah ya aure ta ne yana muhrim, ita kuma ta ce a'a. To cikin zuwa za mu gaskata ita? Sahibul qissa adra bi qissati, eh, ma abucin kissa ce ko kowa sanin kissarsa, amma wanda dan labari ne shi ya iya kuskure wajen labari. Da haka suka ce Abdullahi dan Abbas a nan wahami yayi, amma asalin gaskiyar labari za mu gaskata hadisin wato ita Maimuna da kanta. Malam yayi lamba a kasa, ya ce qala Ibn al-Qayyim: ikhtalafat ar-riwayatu anhu sallallahu alaihi wa sallam, hal tazawwaja Maimunata halalan aw harama am harama. Yace riwayoyi sun sha bamban daga manzon Allah, shin ya auri Maimuna a lokacin yana cikin ba halin ihrami ba, ko ya aure ta cikin ihrami? Fa qala Ibn Abbas, sai Abdullah da Abbas ce tazawwajaha muhriman, ya aure ta yana cikin ihrami. Wa qala Abu Rafi, Abu Rafi kuma ya ce tazawwajaha halalan, ya aure ta baya cikin ihrami. Wa kuntu safira bainahuma, ni ne dan ake tsakanin su, in ji Rafi abu karin gani ko. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wa qawlu Abi Rafi'in arjahu, maganan Abu Rafi ita ce ta farin jayi, li iddati wujuhin, saboda dalilai daban-daban ko fuskoki daban-daban. Zakara minha, kaɗan daga cikin su, anna sahabata ghallatu Ibn Abbas wa lam yughallitu Abu Rafi. Sauran sahabbai ma da suka ga Abdullahi da Abbas suka ta kuskure kai, ba haka ba ne ba, amma ba su kuskurantar da Abu Rafi ba. An gane ko? Wa anna qawla Abu Rafi, sannan magana Abu Rafi muwafiqun li nahyi Nabi sallallahu alaihi wa sallam an nikahil muhrim, shine zai dace da halin da annabi ya kan hadisin baya na cewa mai ihrami kare ne kare ya aure kuma kara aura masa. Wa anna Yazid ibn Rasam ibn ukhtiha shahida anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam tazawwajaha halalan. Sannan Yazid ibn Rasam dan gidan ƴar uwar ita Maimuna ya ba da shaidar cewa lallai annabi ya aure ta ne ba yana cikin ihrami ba. Da haka dai maganar cewa annabi ya aure ta ba cikin ihrami ba ita ce riwaya ta daidai, amma maganar ya aure ta cikin ihrami wannan kuskuren Abdullahi dan Abbas wa amine na Abdullahi dan Abbas. Wa alaikum salam. To me hana? Ai da ba ce ba ya inganta ba, ya inganta zuwa Abdullahi dan Abbas, amma shi Abdullahi dan Abbas ya kuskure. Ai duk mutum alaihi dan aje wurin Abdullahi dan Abbas nan ne mutum alaihi. Bukhari da Muslim sun rawaito, amma Abdullahi dan Abbas tunda ba magana Annabi ce ba, yana iya kuskure ko ba zai ba. To shi ne abin da yake ne. وعن عقبة بن عامر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحق الشروط أن يوفى به ما استحللتم به الفروج. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo shi daga Uqba ibn Amir, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna ahaqqa shuruti an yuwaffa bihi, lalle mafi cancanta sharuɗa da za a cika shi, mastahlaltum bihi al-furuj, wanda kuka halatta farajin mace da shi. Mafi cancantan sharaɗi da yake buƙata a cika kar a yi ƙoro shi ne sharaɗin aure, dan shi ne sharaɗin da aka halarta farajin mace da shi. To a nan gurin sai malamai suka yi maganganu, me ake nufi da sharadi a nan gurin? Wanda suka ce sadaki, an gane ko? Tunda sadaki da shi ne wanda ke halatta gare ka sake ta, to lallai tunda wannan sharadi ne wajen aure, to shi ne mafi cancanta sharadi da ya fi cancanta a cika a duniya. Wadanda suka ce ba sadaki ba, ko da ba faɗan nan hadisin ba, dama sadaki yana da ayoyinsa, wa atu nisa sadaqati inna ila da kaza da kaza da kaza da kaza. Amma wannan hadisi yana magana wani abin ne daban. Sai suka ce shine dukkan takalif na aure, shine ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, samun mata matsuguni, dukkan waɗannan menene? Dukkan waɗannan sharuɗa ne na ku zauna da ita. Lallai dukkan wanda ya auri mace, mafi cancantar abin da zai cika shine waɗannan al'amura bayan ya biya sadaki.
Bai kamata ya sakaci ba wajen cefanen gida, bai kamata ya sakaci ba wajen tufafi, bai kamata ya sakaci ba wajen ɗakin ta yana yiwuwa da damuna, ko ban ɗakin ta ya rusa, ko katangar ta faɗi ki gyara ba, ya rushe sai daga cikin sharuɗan da suka halatta masa takarta. Ina ba kun fahimta. Haka waɗansu malamai suka kawo. To waɗansu kuma suka ce a'a, ai wannan ma dai yana da ayoyinsa. Sharadi da ake magana a nan gurin shine irin sharaɗin da mace ta yi wa miji lokacin da zai aure ta. To amma kuma irin wannan sharadin shi kuma iri biyu ne. Akwai wannan shari'a ta yadda 100% cewa wannan ba za a cika su ba, akwai wanda malamai suka sabanin a cika ko kar a cika. Misali, idan mace ta ce na yadda ka aure ni, amma daga ranar da ka aure ni za ka saki matarka ta gida. Cika wannan sharadin dole ne? Ba dole ba ne ba. Ka iya cewa eh na yadda. A daura aure kuma a yi sakin ba hannun ka yake ba. Kai shiru. Yaya ba ka cika sharadi ba? Ina shawara. Yaya dai ina shawara. Ana nan bayan ta kwana biyu kenan ma ta samu juna biyu na gata. Shike nan magana ta kare, sharadi ya rushe ta kuma ka riƙe matarka. Ba ma sharadin da ba za a cika ba nan gurin. To kila ba ta fahimta. To kaga idan ta sharɗanta cewa lallai in ta zo ita sai ta gida ta fita, ba za a cika wannan sharadi. Amma idan ta ce ka yarda ka aure ni, amma daga ni ba za ka kara auren kowace ba, malamai suka ce idan ka ce eh, to sai ka cika mata. Dai yanzu ba ta kai a kula ta gida ba, ita dai idan ta zo shi kana karo wata. Waɗansu malamai suka ce sai ka cika mata dan shi ne sharɗin inna a haƙƙa shuruɗa an yuwaffa bihi mastasaltum bihi al-qurun. Sai a Libya ko a ƙasar Laraba gaba ɗaya ba za su ha? Waɗansu malaman suka ce a'a, gaskiya sai ba za ta yarda da wannan ba, tunda yana daga cikin makasudin shari'ar musulunci a yi aure kuma a yi yawa, to ba za ta zo ta katangance ba da sauransu, bai kamata ta hana haka ba. A taƙaice ne wannan yana cikin abubuwan da malamai suke kawowa. Duk malamai sun yarda in dai ta gida suke alkora wannan bai halatta ba, amma in ka ce kar ka aure wata, ka yarda da gari ba za ka aure mun wata ba, ka yarda in ka aure ni a gari na za ka zama ba za ka ɗauke ni zuwa garin ku ba, ka yarda a gidan iyayena zan zauna ba za ka kai ni gidanka ba, sai dai ka riƙa kawo min cefane na kai mun kaza. In ka yarda da wannan sharadin to dole sai ka cika. In ba ka yarda ba sai ka ƙyale, ba ga mata nan da yawa ba. Ina ga an fahimta. Eh? Shi ke nan da wani haƙuri sai za mu yanzu ta ba.
Kwanan na kuma ta da irin haka ya faru, ta sa sharadi ma bazoran da yake neman zai bar ta zai cin kasuwan ƙauye in ya yarda ta ce
A to wannan kaga ai an saba Allah ne. Kace ya yadda da zauren da wata in ya za ta rinka zuwa cin kasuwa kauye. A wannan sharadin ba za a cika shi ba. Kace kuma za ta yi aiki, wannan sharadin ma ba nan ne ta cika shi ba. Ka yadda ka aure ta amma za ta yi aiki. Ya da ka cika wannan sharadin?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akwai aikin da ya dace kamar aikin lafiya mana, wanda waɗansu kuma suna inkarin haka.
Wannan matsala ce daban, ba wannan ba ne ba kenan. Yanzu mu kawai aiki aka ce a dunkule, ba ruwan mu na lafiya ne ba na lafiya ba ne ba aiki. Yanzu wannan kuma ƙarin bayani ne, tambayar ka ce ta kai kaɗai, sai ka kawo ta kar ka haɗa ta da wata. Wa an Salama bin al-Akwa قال رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم عام أوطاس في المتعة 3 أيام ثم نهى عنها، رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Salama ibn al-Akwa, ya ce manzon Allah ya yi rahusa ama autasin a shekarar da aka yi yaƙin Hunaini. Autas sunan wuri ne kusa da Hunaini ko kace kusa da Ta'if, inda su manyan kafiran wato Saqif da Hawazin suka je suka yi sansani a wajen, ko suka tsere iyalinsu a wajen don su yaƙi annabi. Sun ji annabi ya yi fitar Maka ne zai kawo musu hari. To sai aka je aka yaƙi a wajen, aka yi gumurzu. To sai ake kiran yaƙin Hunain da suna ama Autas, wadansu zuwa ce ama Hunain, duk dai ne. An yi shi cikin watan Shawwal a shekara ta 8 bayan hijira. Annabi ya yi rahusa a shekarar da aka yi yaƙin Hunain fil mut'ati, ya yi rahusa dangane da mut'a, shine aure zuwa lokaci kai dace. Kun gane? Talatata ayyamin, amma kwana 3 ne kawai ya ba da rahutar, sun ba na an haka nan daga baya ya hana. Wato abin da wannan ke nunawa, a da can kenan akwai auren mutu'a kuma sai aka haramta. Auren mutu'a kuma shine ka auri mace zuwa wani lokaci kai dace. Kai ne kake ita daki ka daura aure kwana 7 ko kwana 5 ko kwana 2 ko wata ɗaya.
Da zarar lokacin da kuka ambata ya zo, ko da baka ce ka sake ta ba, aure ya mutu da kansa tilkafiyya, ba a maganar ma ka ce ka sake ta. Wannan shine auren mutu'a. A farkon musulunci da sahabbai suna yi, manzon Allah kuma daga baya ya hana. An gane ko? Daga cikin hadisan wannan hadisi da kuma hadisi na gaba, wa an Ali radiyallahu ta'ala anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an al-mut'ati am Khaybar. An karbo daga Ali bin Abi Talib ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi hani dangane da auren mutu'a a shekarar da aka yi yaƙin Khaybar, wato muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naha mut'atin nisa'i wa an akli al-humur al-ahliyyah yawm Khaybar. Manzon Allah ya hana yin auren mutu'a da mata, sannan kuma ya hana cin jaki na gida a shekarar da aka yi yaƙin Khaybar. A tare da sabatu illa Abu Dawud. Malaman hadisi bakwai sun rawaito in banda Abu Dawud. To wannan hadisi na Ali bin Abi Talib shine zai kawo rikici wajen fahimta, domin hadisin baya ya ce an haramta auren mutu'a a shekaran da aka yi ne fatawar Makka, shine ama Hausa. Wannan kuma ya ce an haramta auren mutu'a a shekaran da aka yi yaƙin Khaibar. Fatawar Makka a shekara ta 8 aka yi, yaƙin Khaibar kuma a shekara ta nawa? Ta 7 aka yi. To yaya za a yi da waɗannan hadisai guda biyu? To waɗansu malaman sun suke cewa lallai an taɓa haramta a lokacin da aka yi yaƙin Khaibar, amma daga baya sai aka halarta, amma da aka je fito maka kuma sai aka haramta haramtawa ta ƙarshe. Akwai malaman da suka fi kan wannan ra'ayi irin su Imam Nawawi da sauransu. Akwai kuma waɗanda suka ce a'a, wato mai ruwan zuwa hadisi daga Ali bin Abi Talib ne bai fahimci maganar Ali bin Abi Talib ba. Maganar Ali bin Abi Talib musamman a cikin hadisi na biyu, naha an mutu'atin nisa'i, wannan labari ne daban, bai faɗi lokacin da aka hana ba. Yace an hana dai auren mutu'a, bai faɗi lokacin ba. Abu na gaba wata jumla din ce sabon sentence ne ba ruwan na bayan, wa an akli al-humur al-ahliyyah yawm Khaybar, amma kuma ya hana cin jakin gida a ranar da aka yi Khaybar. Wato kuma auren mutu'a bai faɗi lokacin ba, amma hana cin jakin gida fa ya faɗi lokacin shine yaƙin Khaybar. Rashin faɗin lokacin sa kuma baya cin karo da hadisin nan shi ne ya faɗi lokacin shine fatawa Makka. Sai a fatan kun fahimta. Wannan shine dai jawabin da malamai suke kuma gaskiya ya fitowa fili. Amma da shi ya sa lamba a ƙasa Ibn Qayyim ko zai ce قال ابن القيم ثبت أنه أهلها عام الفتح. Ibn al-Qayyim ya ce ya tabbata manzon Allah ya halatta yin mutu'a a shekarar da aka buɗe Makka. Wa sabata annahu naha anha am al-fath, kuma ya tabbata annabi ya hana a wannan shekara. Wa ikhtulifa, to sai aka yi saɓani, hal naha anha yawm Khaybar, shin ya hana auren mutu'a ne ko ranar da aka yi yaƙin Khaybar? Ala qawlaini, maganganu guda biyu, wadanda suka ce eh, wadanda suka ce a'a. As-sahihu, Ibn al-Qayyim ya ce in zance mafi inganci, annan nahaya innama kana amal fath, hana auren mutu'a ya tabbata ne lokacin da aka buɗe Makka. Wa annan naha yawm Khaybar, amma hani da aka yi a ranar yaƙin Khaybar kuwa innama kana anil humur al ahliya, wannan ya shafi cin jakin gida ne. Wa innama qala Ali ibn Abbas, shi Ali ya faɗa Abdullahi dan Abbas ya ce naha yawm Khaybar an mut'atin nisa'i, annabi yayi hani ran da aka yi Khaybar dangane da mutu'a. Wa naha anil humur al ahliya, sannan kuma annabi yayi hani dangane da cin jaki na gida. Muhtajjan alaihi fil mas'alatayn, a nan gurin da yana so ya kawo masa mas'aloli guda biyu ne, cewa wannan akwai hadisi, wannan akwai hadisi akai, amma ba hada labarin guda biyu cewa lokaci guda abin ya faru ba. Kun gane da kyau? Fa zanna babu ruwati, sai waɗansu daga cikin marwayata hadisi suka zaci anna taqayyid bi yawmi Khaybar, tantance cewa ranar Khaybar raji'un ila al-faslaini, yana koma zuwa ga al'amuran guda biyu, mujahadin da kuma hana cin jakin gida. An gane ko? Farawahu bil ma'ana, shi wanda ya zata hakan sai ya rawaito hadisi ta fuskar ma'ana. Thumma afradahu ba'dhum ثم أفرد بعضهم هذا الفصلين وقيده بيوم خيبر. Sannan ɗaya kuma da aka rawaito hadisin ta fuskar ma'ana sai ya ɗauki auren mutu'a ɗin kuma shi ma ya sake kayyade shi ranar Khaybar bisa ga kuskuren riwaya. Kun bayyana da kyau? قال ابن القيم ولكن النظر هل هو تحريم بات أو هو مثل تحريم الميتة والدم ونكاح الأمة فيباح عند الضرورة وخوف الأنة؟ وهذا هو الذي لهذه ابن عباس فأفتى بحل هذه الضرورة، فلما توسع الناس فيها ولم يقتصروا على موضع الضرورة أمسك عن فتياه ورجع عنها. Wannan wani abu ne daban. Kun fahimci na farko dai ko? Cewa a wace shekara aka hana auren mutu'a ta taɓa Makka. Amma wancan hadisi da ya kawo cin jakin gida da kuma auren mutu'a kuma yake yana kai ba, kun ji dai da bayani sai.
Hadisi ne ingantacce, amma masu ruwaya ne suka fasa abu guda biyu lokaci. Domin idan hari ne gaba ɗaya ka tokan babu yadda za a yi halatta ta kowane irin hanya. Amma idan aka ce haramci ne na cin mushe da jini, to idan larura ta zo ya halatta, idan larura ta kau bai halatta ba. To sai malamai nan ma suka yi fahimta biyu. Waɗansu suna ganin auren mutu'a hali ne ka tokan na gaba ɗaya, hali ka tokan na gaba ɗaya kuma larura ba ta cika. Yanzu misali shari'a ta hana mutum ya auri yarsa ko kanwarsa ko mahaifiyarsa ko ƴarsa ta cikinsa, hali ne na ka tokan gaba ɗaya ko? Shin akwai wata larura da ta zo a ce mutum ya halatta ya auri kanwarsa ko ya? Babu wata larura a duniya da ta halatta wannan. To amma kaga haramcin cin mushe da haramcin jini da menene wannan Allah ce inna ma harrama alaikum mai saka wadda malamal khinzir wa ma uhilla bihi li ghayrillah, sai fa man salla ghayra bagin wala adin wala yasmu alai, larura ta halatta wannan. To shi ma auren mutu'a haka ne, shine sai Abdullahi dan Abbas shi sai ya kallo kamar auren mutu'a ma larura, tunda dama sahabbai abin da yasa suke yin mutu'a din a wurin yaki ne. An fita yaki za a je a yi kwana da kwanaki ba a dawo gida ba, iyalinka suna gida. To ko mutum kila ba zai iya, akwai mai ƙarfin sha'awar da ba zai iya daure ba, sai aka ba su izini mutum zai iya yin auren mutu'a kan fari, kai aure haka kwana biyu kwana uku, ranar da za a koma gida kuma ta fito. To tun da dama wannan larurar ta sa aka bayar da izini ana yi, amma aka haramta, sai ce to idan aka sake samun larura halacci zai dawo. Haka Abdullahi da Abbas zai tafi akai. A ce dukkan wanda ya ɗauko fatawar Abdullahi da Abbas ya ce Abdullahi da Abbas ya halatta auren mutu'a, ya yi ne ya zalunce. Bai halatta auren mutu'a ba na itlaq, ya halatta ne tare da ne tare da larura, idan larura ta zo. Misali ka je karatu Ingila, ka je karatu America, ka je karatu wata ƙasa, kuma kai baka je da iyalinka ba, kuma za ka ɗauki wani lokaci, to ya halatta kai auren mutuwa in an ɗauki wancan fatawar fa. To tare da haka Abdullahi da Abbas yana gaba da fatawa akan haka cewa in larura ta zo ya halatta, in ba larura bai halatta ba, tamfar cin mushe ne, tamfar kaza ne. To sai ga mutane kuma suna kan ribata fatawarsa kawai, duk kowa in larura kaɗan auren mutuwa, kaza kaza larura auren mutuwa, sai ce kai ya zama haramun tabbatacce, ba wani larura, ba wata larura. Kun gane ko? Yace wa hada huwa allazi lahadahu Ibn Abbas, abinda Abdullahi da Abbas ya halaro kenan, fa afta bi ahliha, sai ya ba da fatawan cewa ya halatta ayi mutu'a lil darura domin larura. Falamma tawassa annas, yayin da ya ga mutane sun yalwata cikin larurar nan da yawa, walam yaktasiru ala mawdi' darura, ba su takaitar da larura inda take ba, amsaka an fatiyahu, sai daina bayar da wannan fatawa, wa raja an hama ya janye, sai kai na janye fatawa ta, haramun ne duk inda auren mutu'a yake ba wata larura. Ina fata an fahimta. To kaga amfanin wannan bayani shine saboda shi'a su sun tafi har yanzu akwai auren mutu'a, har yanzu shi'a suna auren mutu'a, an gane ko? To yawanci idan suka samu wanda yake da ƙarancin bincike sai suka kafa maka hujja da irin wannan fatawa ta Abdullah da Abbas, sai ai kuma Ahlus sunna kun yarda, sai ya koro maka fatawar Abdullah da Abbas, sai ga shi ma ba da fatawar za a yi auren mutu'a. Ina ba ta an fahimta. To wani ma dan daina hankali sai kawo maka aya, Allah ce kuma samta'atun bihi min hunna fa'atuhunna ujurahunna fariida famastamta'tum bihi min hunna, ya ce ga ina Allah ya magana auren mutu'a cikin suratul nisa, ga aya da kuma magana Abdullah da Abbas. Abdullah da Abbas kuma shine makanikin Alqur'ani. Manzo Allah ce Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil, magana ta me kake nema, ga Qur'anin ga fasal ga Abdullah da Abbas. Shikenan kaga a shubha qa'ima ya kawo maka shubha da zaka sha wahala kafin ka ture ta. To amma idan ka san tarihin ta ba Abdullah da Abbas ba wai yana magana auren halal ba ne ba, yana magana cewa larura. Yanzu duk wanda ya mata kama ya ci muke dan ya rasa abinci sai mu ce muke halal ne gaba da alal itlaq, wannan kadai ta shafa. To tare da haka Abdullahi da Abbas daga baya ya janye wannan fatawa. Ina ba za mu fahimta. Kuma kaddara ya ce maka ma Abdullahi da Abbas bai janye ba, hadisin ka daga annabi cewa annabi ya hana ba ya yi gaba, annabi ya hana, Abdullahi da Abbas ya ce ayi, wa aka turo maka bi Abdullahi da Abbas ko annabi? Magana Abdullahi da Abbas ba wata magana Abdullahi da Abbas nan gurin, ana magana annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rage wancan aya fa mastamta'tu bihi min hunna fa atu hunna ujurahunna farida. Kin wannan aya tana magana akan mutu'a ne? Kwata kwata ayar ba ta magana akan mutu'a, tana magana istimta'i bi ma'ana mujarradul jima', saduwa tsakanin miji da mata. In dai kuka yi jarabi to kuma ya zanto har ka sadu da mace, to dole sai ka ba ta sadakin ta. Ma'ana matakar ka taɓa saduwa da ita, ko da za ku zo ku rabu ba za ka ce kuma za ka cinye sadaki ba, fa atu hunna ujurahunna farida. Ina ba ta an fahimta. Amma ba wai ayar tana magana auren mutu'a ba ne kwata kwata, la ta ta'arraf da nikahin mutu'a. Wa alaikum salam.
Malam, akwai wani littafi na shi'a mai suna Ma'al. Kuma ya kawo irin wannan da ta
Sai dai shi ni abin da nake so in gane shin menene idan dukewar shi'a akan auren mutu'a ɗin kan wani walawa nasu ne ko kuma menene?
Sai san zuciya ne mana. San zuciya ne shi sa suke son a yi ta yi. Amma dukkan wanda ya auren mutu'a yanzu ya tabbatar cewa zina yi. Tunda akwai hadisin da ya fito, ina jin gaba hadisin nan gaba hadisin abin nan. وعن ربيع بن سبرة عن أبيه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم ياتي: إني كنت أذنت لكم في الاستمتاع، lalle ni da na yi muku izini dangane da yin auren mutu'a minan nisa'i da matan ku. Wa inna Allaha qad harrama zalika ila yawmil qiyamah, amma Allah ya haramta shi har zuwa ranar tashin kiyama. Kaga magana Abdullahi da Abbas ba ta da matsayi ke. Faman kana indahu minhunna shay'un, duk wanda yanzu da yake da mace ya aure ta da sunan mutu'a, falli yukhalli sabilaha, to ya saki hanyarta, buɗe ko ba ka ce ita gari ba magana ma sai ka ce za ta ce. Wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, abin da kuka ba su na sadaki kar ku ce za ku karɓa. Akhrajahu Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ahmad wa Ibn Hibban. Waɗannan malamai duk sun rawaito wannan hadisi. Na'am.
Ya zama nan to ina a lokacin ba da ma mutum ce to maganar mu na mutsa ya tashi daga mutsa ya koma aure ne.
A ai ita wai misali mutum ya kulla musari ya ce ya zai ya zama aure, a to ai bai cika sharuɗan aure ba, saboda lokacin da aka zo daurawa sun yi ka'ida. Ina ba za mu fahimta. Kaga aslan bai kullu ba, dan haka ba zai zama aure ba kuma yanzu. Dole sai dai su rabu da juna, ta je ta yi istibra'i, sannan ta dawo, sannan zuwa sake ɗauran aure da sadaki da bai da mai. Amma ba zai yi ba a ce kawai ya riƙe da ya zama aure.
Kuma kar mu kallawa kuma haka ne su shi'a a yanzu suke yi. Ya ma saba ma wancan. Dan yanzu yadda suke yi kawai idan mutum ya ga yarinyar su ko matar sai ya ce wai mace a jiki, ita ba ya mace a jiki kenan wai.
Eh, haka suke, tabbas haka suke. Su kuma ba a wajen ciyarwa dama ciki, ba maganin ba wajibcin ciyarwa, ba wajibcin kaza, ba wajibcin wurin zama ma, duk babu wannan. Wato abu ne da yayi akwai da ciki da yawa ƙwarai da gaske. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المحلل والمحلل له. رواه أحمد والنسائي والترمذي وصححه، وفي الباب عن علي، أخرجه الأربعة إلا النسائي. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah ya la'anci al-muhallil mai halattawa wal muhallal lahu da wanda aka halatta masa. Allah ya la'ance su su biyun duka. An gane ko? Tunda manzon Allah ya la'ance su, Allah ya la'ance su. Asalin hadisin ma yadda yake la'ana Allahu al-muhallil wal muhallal lahu, kamar ya rawaito shi da ma'ana ne. To dama al-muhallil shine wanda ya halatta, al-muhallal wanda aka halatta. Ma'ana mutum ne ya saki matarsa saki uku, kaga baya halatta ya sake auren ta har sai ta je ta auri wani ko kuma wancan din ya sadu da ita, sannan in sun rabu ta gama yadda sannan ya zo ya aure ta. To shi ya riga saki matarsa saki uku, yanzu yana so ta koma, sai ya zo ya samu wani ya shirya da shi. An gane ko? Yace to ga matarsa ya sake ta saki uku, kai kuma da Allah ka je ka samu ka zo ka zai baka kuɗi ma ka je ka aure ta. Da ka aure ta kwana ɗaya sai ka sake ta, dan ta dawo ta yi idda shi kuma ya zo sake auren ta. To idan yadda ya karɓi ya sayin din wannan contract din, su bin do Allah ya tsine musu albarka, da shi wanda za a halattawa din da wanda ya halatta, kuma halattawar ba ta halattu ba. Ai kaga babbar matsala ma kenan. Kila wani ya ce to la'anta dai kan ba gomai ya yi istighfari daga baya a warware, ko ba haka ba? Wani zai iya faɗa haka wallahi, mutum idan yana son mace ce ba komai daga baya ya istighfari. Kafirai ma da ba Allah ya san ce su suka yi tuba illa man taba wa amana wa amila, duk waɗansu ayoyi na tuba sai ya kawo su daga wallahi, ko ya samu dai dan gyara al'amuransa. To matsalar shine in dai aka daura auren a haka, auren bai dauru ba. Kun gane da kyau? Idan ya je ya sadu da ita ko wata ɗaya suka yi ya sako ta, dama auren bai ɗauru ba, kuma kai har yanzu dai bai halatta ba gare ka tunda ba aure aka yi sahihi ba. Kaga ai matsalar ta yawa. To saboda haka shi ne abin da ake nufi da wannan al-muhallil wal muhallal. A wani hadisi annabi ya saba suna at-tayf al-musta'ar, kamar wato dan bunsurin aro, wato aro shi ya aro shi aka yi, ba miji ba ne ba, aro shi kawai aka yi aka biya shi. An gane ko?
Ana an taɓa yin haka.
Eh.
Ni ba shi da aure.
Idan da suka yi magana da baki cewa ga kuɗi na baka je ka aure ta, daga baya in ta dawo ni na shi a zuciyarsa dama ya sa ran zai aure ta kuma ba zai dawo da ita ba. Kaga bai zama muhallin ba, yana auren ta kawai sai ya kiro abinsa, ai ta rigima ya halatta, ai ta rigima. Eh eh
Idan ta san da haka sun shirya da kuma wancan mutum.
ita ai ba a magana tunda ita ba ta daura kanta aure, ita dai kan hadisi bai lance ta ba, ita matar hadisi bai lance ta ba. Yanzu misali mukaddara miji ne ya saki matarsa har ya kai saki uku, kaga ba halin ki koma ko. To da aka fita ita matar tana so ta koma gidan miji, sai ta maza sai ta auren kasa wuta. Kun san auren kasa wuta? Ai wato ta auruwa na dama da nufin dai kawai idan aka kwana ɗaya biyu ta tayar da fitina dole ta kisa ta koma gidan mijinta da farko, auren kasa wuta ke. Amma shi wanda ta aura bai sani ba, shi dai ya zo zawarci ya ganin da nan an ba shi dama ana tarawar jiki ma ya maza kawo gora daura aure, ba Allah ya ɗauka duk gaske ne, ashe ƙoƙari take ta kashe wuta, ma'ana dai ta aure shi idan ta samu ta koma can gidan mijinta. To ana daura aure ta tayar da fitina, ba shiga ba fita, dole sai da miji ya sake ta, ta ƙwace kayanta ta je ta gama idda. Ya halatta ta koma gidansa na farko ko bai halatta ba? Ya halatta, ya halatta. Saban da ta sabo da ta yi shine wannan dai ta ba ta faɗa masa gaskiya ba, amma dai ya halatta ta koma can, ba dai an daura aure ba. Aiki inda yake zama muhallil wanda zai yi auren ya zanto yana sanin ga aikin da zai yi, to a nan ne. Amma shi ya zo ya aura bai sani ba, ita ce kawai da ya da fitina.
Assalamu alaikum.
Eh, tun da cika a hannunsa yake, idan ya ga dama zai iya kin saki, sai ta rigimar ya ki saki, ai ta karaya da na'am.
Assalamu alaikum. Ana wato wannan bayanin naka. Wato maganar wajen muta shi wanda ya wato wanda ya rubuta tarihi ko duk aka ce har ya mutu ya yi har ya mutu kan da zai to ya matsayin shi wannan sanin wancan mutum shi ne ma mutum kuma
Yanzu da babu auren mutu'a kan su nace duk wanda ya mutu aka tabbatar su ne yayi.
a wannan lokaci.
Wanda lokacin ya riga ya wuce, ina za ka yi masa hukunci yanzu? Ka ce mutum ne tilka ummatun kad kalam laha ma kasabat ko da kuma ka sabtu. Ya za ka hukunta mutane duk sun mutu, da su da ya'yansu da jikoki da waye duk sun mutu, ba za ka yi musu hukunci ba. وعن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لا ينكح الزاني المجلود الا مثله. رواه احمد وابو داود ورجاله ثقات. Wannan hadisi ne sahihi. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Abba daga abin nan Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah ya ce la yankihu zanil majlud, mazinaci da aka yi masa bulala ko aka yi masa haddin zina ba zai auri kowa ba illa mislahu, sai kwatan kwatan sa. An gane ko? Abinda wannan hadisi ke nunawa, dukkan wanda ya shahara da zina idan ya zo neman aure ba za a ba shi ba. Haka duk wanda ta shahara da zina in ka za a nemi auren ta kuma sai ka hana kuma. Amma idan al'amarin ta ya koyi bai sani ba, wannan kuma al'amari na wurin Allah, shi ma al'amarin ta ya koyi ba a sani ba, shi ma al'amarin sa na wurin Allah. Amma idan a zahiri kuka sani, ba a hada tsakanin mutumin da yake tantirin fasiki da wata afifa, kamar yadda ba a hada wata afifa ko ba da wani afif da wata tantirin fasika, ba za a hada su ba. La yankihu zani al-majlud illa mithluhu. An faɗi al-majlud ba wai dan cewa dole sai waɗanda aka yi wa haddi ne aka, in har yanzu to wanda ya yi zina ma aka yi masa haddi, shi ma aka ce ba zai auri kowa ba sai ɗan uwansa, ina ga wanda ma ya ba a masa haddi ba kuma min ba ga aula kenan. Ina fatan kun fahimta.
Wannan makalla mai wa dangantakan wannan hadisin da wancan aya. Wazani la yakun la saniya.
Sai akwai wanda suke kulla alaka tsakanin wannan aya da wancan hadisi. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Akwai waɗanda suke kulla alaka da shi cewa abin da ake nufi da annikahu a can gurin shine al-aqd, amma ka'ida abin da ake nufi da annikahu a can gurin shine al-wadu. Az-zani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan. Mazinaci baya jima'i da kowa sai dai mazinaciya ko kuma kafira wadda ba ta da addini. Dan wa za ta amince da shi? Sai mazinaciya ko kuma kafira da ba ta da addini. Wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Haka ita ma mazinaciya ba wanda zai amince da ita ya kusance ta cewa sai mazinaci ko kuma kafirin da baya da addini. Wa hurrima zalika ala mu'minin, an haramta wannan zina akan mu'mini. An gane ko? To kaga a can gurin annikahu bi ma'ana alwata ba bi ma'ana al'aqd ba, wanda a nan gurin kuma annikahu a nan bi ma'ana al'aqd.
An gane ko? La yankihu zani al-majlud illa mislahu. Na'am.
Maganar sadaki.
Eh.
Mutum ne ya kai sadaki, wato ba wani kai sadaki, sannan kuma wani mata shi ma ya sadaki. Wai suna nan suna da dama ya kai.
Idan mutum ya kai sadaki aka karɓa, shin an ce masa an daura aure ko an ce za a sa aure nan gaba?
Mutum ne.
A ba wani ba su jiya. Yanzu misali idan mutum ya je kai sadaki aka karɓa, lokacin da aka karɓa an ce masa shi kenan an daura aure, ko kuma an ce da nan gaba za a daura aure, za a sa rana nan gaba. Kaga ba a ce za a daura, ba a ce an daura aure ba sai nan gaba. To dan da zai take ta ɗauka hujja? Ba a ɗauka hujja na takarta. An gane ko? Gaskiya da yawa daga cikin mutane suna fakewa da wannan. Kuma akwai fatawa da marigayi shi Abubakar Mahmud Gumi ba Allah jikansa da gafara, kuma mun ta ba da irin wannan fatawar, amma daga baya dalilai sun nuna cewa ba haka take ba. Shi malam aqida sai yana ganin cewa bai ko dauran aure ne yake, domin bai ko me ke faruwa, mutanen gidan ango suke zuwa, ya turo wakilansa, za a zo su haɗu da wakilan ne amarya, a zauna a tattauna dan mai na neman yar ku, to shike mun baki. An gane ko? Ko su ce mun karɓa ko su yi shiru ba su ce mun karɓa ba, duk dai sunan shi ne sun karɓa. To shi ke ganin idan an yi baiko abin da ake buƙata wajen ɗaurin aure shine siga. To yanzu baiko ɗin nan da aka yi shi ma siga aka yi. Dan haka kenan aure ya ɗauru idan miji ya take mace bayan an riga an yi baiko da shi ba zina ne ba. Haka malam ke ba da fatawa har Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ya kansa da gafara. An gane ko? Sai babban hujjar sa wato wannan ai an riga an yi siga, kuma siga ita ce buƙatar neman aure. Kila wani ya ce ai ba ai maganar sadaki ba a lokacin, ko da ba ai maganar sadaki ba akwai halaccin wannan, dan akwai nikahu tafwid. Yace to shikenan haka yake ne. To amma abin da mutum zai kalla, innamal a'malu binniyat. Shin dan Allah lokacin da wakilan ango suka taso daga gida suka zo gidan amarya, sun zo ne da nufin daurin aure? Da za a tambaye kowa a zuciyarsa lokacin da ya daura aure, za a je a ce a za mu je tambaya, a za mu je baiko. Ba daura aure a ce ai daura aure nan gaba, daura aure ai yayi ba a faɗa muku ba, tunda dole sai dai da niyya, ko ba haka ba? Haka su ma iyayen gidan amarya lokacin da wakilan ba sa cewa mun fita madaura yar mu aure. To kaga wannan niyya din me suka niyyata da shi Allah zai kama su da shi gobe kiyama. Sun yi su daura aure ba su niyyace shi ba. Abu na biyu urfi. Menene urfi? Al'adar mutane wajen gudanar da al'amuran su. Kowa ya yarda a ƙasar Hausa akwai bambanci tsakanin baiko da ɗaurin aure. Kowa ya yarda baiko ba ɗaurin aure ba ne. Kaga wannan urfin kuma shi ma muhakkam ne a ka'idar shari'a. Ana hukunta mutane da urfin su. Da haka dan mutum ya kai sadaki an karɓa ba shi ke nuna cewa mace ta zama halal gare shi ya take ta ba. Karɓa wanda ya wannan gangancin, wanda ya da kuma Allah ya yi. Ya guri mu karanta wannan hadisin. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat طلق رجل امرأته ثلاثا فتزوجها رجل ثم طلقها قبل أن يدخل بها، فأراد زوجها الأول أن يتزوجها، فسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال لا حتى يذوق الآخر من أسيلتها ما ذاق الأول. متفق عليه واللفظ لمسلم. Aisha tace طلق رجل امرأته ثلاثا، wani mutum ya saki matarsa saki uku, fatazawwajaha rajulun, sai wani ya zo ya aure ta, thumma talaqaha, shi na biyun nan kuma shi ma sai ya sake ta, qabla an yadkhula biha, amma tun kafin ya taba saduwa da ita. Fa arada zawjuha al-awwal an yatazawwajaha, mijinta na farko sai ya so ya mayar da matarsa. Fa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalika, sai aka tambaya annabi game da hukuncin hakan, ya halatta mai da ita? Fa qala, sai manzo Allah ce la, a bai halatta ta koma wajen na farko ba, hatta yazuqa al-akhar min usailatiha, har sai wani ya ɗanɗani zumarta ma za kal awwal, irin abin da na farko din ya ɗanɗana. Haka manzon Allah ya faɗa da idan an tashi yin bayani ba jin kunyar abin da dole ne al'umma ta sani wajen addinin ta. Ina fata an fahimta. Ma'ana idan mace aka sake ta saki uku, na biyu ya aure ta, auren ta kawai ba shi ke nuna in ta fito za ta koma can ba, sai in na biyun ya taɓa saduwa da ita. Ita kuma saduwa ta hakika shine ya kasance gaban sa ya shiga cikin farjinta ko da bai yi inzali ba, saduwa ta tabbata wanda hukunci ke ginuwa a kanta. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito, wallahu li Muslim, amma lafazin na Imam Muslim ne. Malam yayi ya ce akhraj al-jama'atu an Aisha qalat ja'at imra'atu Rifa'at al-Qurazi, matar Rifa'a al-Qurazi ke ta zo ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen manzon Allah, tace fa qalat kuntu inda Rifa'ata fa talaqani, da ina wajen Rifa'a sai ya sake ni, fa batta talaqi, wato ya nesantar da saki na, saki uku kenan.
At-talaqul mabtut kenan. Fa tazawwajtu ba'dahu Abdurrahman ibn Zubair, bayan sai na aure Abdurrahman ibn Zubair. Wa inna ma ma'ahu mithlu hudubati thawbi, ta amma abin da ke tare da shi kamar ke zangwado ne. Wato ta gaba da shi wannan kenan. Fakala sai ya ce a turidina an tarji ila Rifa'a, yanzu kina nufin wato ya sake ki koma wurin mijinki na farko? Kamar ta ce eh, sai maza Allah ce hatta ta zuki usailatahu wa yuqa usailatahu, har sai kin dan zuma sai dan zuma. Ma'ana lokacin da mijinta ya sake ta da zo ta aure wannan nabi ki ko baya da mazakun take, shi ne take kwatanta cewa ai abin da yake tare da shi kamar gezar bargo ne ko gezan gado. Wannan gezan gado ba kamar zare kenan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya abin da ke nufi ce ko alama yanzu ki koma wurin na farko tace eh, ce ba za ki taba komawa ba har sai kin tantana zuma sai ya tantana zuma. Ma'ana sai ki ta haƙuri ai ta neman magani, in ba haka ba dai ba za ki koma can na farko ba. Malam ya ce wal utaila, abin da ake nufi da utaila aljima, wato shine saduwa ke. To sai mu dakata haka, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sai a kira sallah sannan sai an san abin da ya sauka kan tambayoyi. Ana ba da shawarar cewa kina tambayoyi ba za su samu shiga ba dan kai ba saboda akwai alamun hadari sosai har yanzu. Ya kamata a ce mun kammala sallah har an abin nan kenan. Saboda haka sai dai Allah ya kai mu kenan. Ko da ke gobe kamar yadda aka sani cewa za mu je ya sunan wannan garin Kafin Madaki, saboda haka ba za mu samu karatu gobe tsakanin magrib da isha'i ba, dan muna son ma magrib din kila sai muna can Kafin Madaki ayi wa'azi bayan sallah sannan kuma mu dawo gida a goben tun da kusa ne insha Allah. Jibi kuma zai zanto tafsiri za a yi kenan idan Allah ya kai mu. Muna sa ran Malam Ahmad ya zo ko gobe ko jibi. A Talata jibi kenan da kuma Laraba duk tafsiri ne. Ranar Talata za mu karanta suratul Hujurat kamar yadda na faɗa suran nan. Ranar Laraba insha Allah za mu karanta suratul Waqi'a, idza waqa'atil waqi'a bi iznihi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wato kamar da mala aka abu ta je wani hadisi ne ko wani hadisi da mutane suke ganin kamar ko wani ko hadisi ne kuma hadisi ne wani cikin da yawan wani son kasa da cikin imani. A haɓar wata da abin da ya sa na tambaye shi ne a ofis ne kawai da ji har ma wasu masu ra'ayin ƙwallo suna wani abu ne kuma da farfaganda a kan wannan. Yau har ya zanto ma in kai kana da adawa akan Najeriya to wannan ƙwallo za su iya ɗauki imani. Ya babban magana.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka shi wannan hadisi da yake yawo a bakunan mutane wani lokacin har ma da malamai ko akan mimbari na juma'a ko akan mimbari na wa'azi ana yawan karanta shi. Kadimi magana ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce hubbul watani min al-iman, son kasa yana daga imani. Yana cikin hadisai da suka shahara amma ba da asali a shari'a. Manzon Allah bai faɗi wannan magana ba. Kun gane ko? Hadisi ne mara tushe, ba da tushe, ba da makama ta fuskar tabbatuwarsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kuma duk abin da bai inganta ba ta fuskar hadisi baya halatta jingina ma annabi shi, ballantana kuma gina wani hukunci na shari'a ƙarƙashin sa. Ka ce ma annabi ya ce kuskure, to ballantana kuma ka gina hukunci a kansa. Ita kasa ba a son ta kawai don kasancewar ta kasa mahaifarka, ana son ta ne idan ta zanto kasa ta imani, kasa ta musulunci, kamar Makka, kamar Madina, kamar Sham da dukkan waɗansu wurare wanda musulunci ya mamaye. Lokacin da Makka tana Makka a matsayinta na mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kaga babu wata ƙauna da annabi ya nuna mata har sai ranar da aka zo aka yi fatahu Makka da mutane suka shiga addinin musulunci da yawa, sannan Makka ta samu wata ƙauna. Amma in ba haka ba, ƙarshe kaura ya barka da kuma ƙasar ta ta haihuwar. Ina fata an fahimta. Na haka dai ba wai kallon ƙasar ake a bisa ga kasancewar ta kasa ta za a kaunace ta ba ko a ki ta ba, abin da ake duba da shi menene a cikin ta na imani ko kishiyarsa. Duk ƙasar da ta zanto matattara ta imani, matattara ta musulunci, ya zama wajibi ga musulmi ya so wannan kasa dan abin da ke cikin ta na imani da kuma kalmar Allah ko hukuncin Allah da ake zartarwa. Amma idan kasa ya zanto babu imani cikin ta ko yayi rauni ko ba a zartar da hukuncin Allah ciki, babu wani dalili da dan adam ke da shi na yin wani kishi game da ita wannan kasa din.
Kishin addini ake ba kishin kasa ba. Ina fata mun fahimta. Yawwa. Wa alaikum salam.
Wasu suka ce hubbul watani shatrul imani.
Duk bai inganta ba. Ko ku ce hubbul iman min al-iman, ko hubbul watani min al-iman, ko ku ce hubbul watani shatrul iman, duk bai inganta ba daga annabi. Na'am.
Har da wani malam yake so mana akan ayan nan ta cikin suratul Nisa'i da Allah ya ce ma kana da mu'minin la yakuna mu'minin illa khata zuwa ƙarshe Allah ya jero cewa in ya kasance mu'mini ne abin nan ga abin nan ƙasar kadari, wanda kuma abin nan abin kana min kawai na da min sannan da kuma malami abin da yake so shine idan mutum ya kashe kafiri da gangan to yana hukuncin sannan kuma in ta ɓangaren kuskure ne ya ne wanda abin da suke so sai na gani kamar yadda aya ta zo sai ta kan abin da sai ta buɗe ta tsakanin idan mutum ya kashe mutum musulmi da zai abin da za a yi mashi ai ga abin da yake kansa.
Eh. Eh.
To wannan ƙasar na kasa an fata zuwa kamar ne wajen musallamatu ila ahli ila ahli ila ko musallamatu ila ahli. Sannan kuma sai ce abin da in kana min kawai abin da ko mu'minin fa ta yi kabatin mu'mina. Yanzu malam kenan yanzu fa ta yi kabatin mu'mina da ni za a fassara shi kamar a yanzu haka mu a yanzu in mutum ya kashe mutum kafin sun kauye na biyu na mutum ya kashe shi ta hanyar kuskure.
Ita ayar tun daga farkon ta ƙarshen su zama magana kan kashe mummuni, ba sai magana kan kashe kafiri ba. Amma sai dai wannan mummunin suwaye danginsa, ta iya zantowa mummuni ne danginsa mummune za ka ba su diya. Ta iya wa mummuni ne shi amma danginsa kafirai ne wanda ake zaman amana da su. Ta iya wa mummuni ne danginsa kafirai amma wanda ake yaki da su. Ayar gaba ɗaya tana magana kan mummuni, ba ta magana kan kisan kafiri ba. Bari in karanto ta kai. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة. كذا أنا مغنى أكون المقتول مؤمن لكن أهله هل هم مؤمنون أو غير مؤمنون؟ أنا مغنى Allah ce wa man qatala mu'minan khata'an, wanda duk ya kashe mu'mini bisa ga kuskure ba da ganganci ba, kamar ka kaɗe shi da mota ba da niyya ba, kamar ka harba bindiga dan harbo barewa sai harsashin ya wuce je ya samu mummuni ya kashe. Dukkan wanda ya kashe mummuni bisa ga kuskure ba wai ganganci ba, menene hukuncin sa? Fa tahrir raqabatin mu'mina, zai yantar da bawa mummuni. Wannan haƙƙin da ke tsakaninka da Allah kenan, domin shi mutum da aka kashe haƙƙi biyu ne ke da alaƙa da shi: haƙƙin da ya shafi Ubangiji da haƙƙin da ya shafi danginsa na an kashe musu dan uwa. To haƙƙin da ya shafi Allah shine fa tahriru raqabatin mu'mina, yantar da bawa mu'mini. Haƙƙin da ya shafi dangi ba, wadiyatun musallamatun ila ahli, da kuma diya wadda za a mika ta zuwa ga danginsa, ahlihi danginsa, ɗan uwansa, maciya gadansa, illa an yasaddaqu, sai fa in sun yafi sun ce mu ba ma san diya, to shi kenan abin da ke kan mutum shine yantar da bawa mutum. Wa in kana min qaumin aduwwin lakum, yani wa in kana al-maqtul al-mu'minu min qaumin aduwwin lakum, idan shi wannan wanda aka kashe ɗin nan mummunin nan da aka kashe bisa ga kuskure ya zanto danginsa abokanan adawar ku ne, kuna cikin yaki da su, kafirai ne ba na amana ba, wa huwa mu'minun, shi ko yana mummuni, fa tahriru raqabatin mu'mina. Abin da ke kan wanda ya kisa shi ne yantar da bawa mummuni, amma ba zai bayar da diya ba, tunda waɗanda za a ba su waye kafirai ne, dan me za a ba su? Aduwwun lakum, kafirai na yaki kenan wanda ba zaman amana tsakanin su. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, amma in wanda aka kashe ɗin nan danginsa kafirai ne wanda tsakaninku da su akwai mithaq, alkawali na tsagaita wutar yaki, da kuna yaƙar juna amma yanzu kun tsagaita yaki, ko kuma kafirai ne na amana, fadiyatun musallamatun ila ahlihi, to duk da haka wannan za a iya bayar da diya gare su tunda ba a yaki da su duk da kafirai ne. Ka gane ko? Wa tahrir raqabatin mu'mina, da kuma inda da bawa mu'mini. A ce a nan gurin shi wanda ake kashewa wanda za a biya diya iri biyu ne. Idan danginsa sun zanto mummune ne za a ba su diya, idan danginsa sun zanto kafirai ne wanda ake zaman amana da su za a ba su diya, idan danginsa sun zanto kafirai ne amma ba a zaman amana da su ba za a ba su diya ba. Wannan duk maganar diya kenan, wanda haƙƙi ne Na ƴan uwan wanda aka kashe a ba su diya. Idan suka ce sun yafe, shi kenan diyan nan an riga an yafe, babu komai a kanka, sai ƴantar da bawa mummuni. To ƴantar da bawa mummuni ɗin nan, idan ka nemi bawa mummuni ka rasa wanda za ka ƴantar, me za ka yi a madadinsa? Shine sai mutum ya azumi na wata 2 a jere. Kamar lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah. Zai azumi na wata 2 a jere dan tuba zuwa ga Allah. Yaya wannan wata biyu suke? Azumin wata biyu dai Allah ya ce sun iya zantowa 60, sun iya zantowa kuma ba su kai 60 ba. Ya za a yi su zama 60? Idan ka fara kirgen azumin ba daga farkon wata ba, kaga dole kwana nawa za ka jera? 60. Ka yi 30, ka sake yin 30. Amma idan ka fara yin azumin daga farkon wata, ganin wata sai ka fara, da kuma ka sake ganin wata ya zama na, to kuma da ka sake ganin wata ya zama na. Idan ka ci sa'a waɗannan watannin guda biyu aka ga wata a 29 tara, wata nawa kai? Ko azumi nawa kenan kai? 58. Duk da haka kai siyamu shahrayn mutatabi'ain. An gane ko? Fa idza kana siyamu bidayati shahr kad yakunu munkasiran la yatimmu 60, wa kad la yakunu munkasiran, lakin idza kana min wasat ash-shahr fala budda an yutimma 60 yawman. Ina fatan kun fahimta. Fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima.
Malam, matsalar da take damun yaran wannan shi ne da kuke dangantakar wannan shi wannan kisa ita wannan kisa din malam, tun daga ciki ne ciki ne, kamar misali tana ciki a wata sai ta je wani ta ciki ne, da kuke dangantakar da kuma abin da rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, da kuma kamar da ya kuma zuwa kasa a wani.
Eh, duk da haka Allah ya kuma da ya zama ba sai kama ka da laifi ba. Dan kawai ka biya shi kenan ka biya ra. Duk yawan ta ka aka je kadai zaka biya, ta aka je kadai zaka biya. Ita diya ko kisa ba mutum ɗaya ne ke biya ba, mutum zai biya ne. Addiya kulluha ala al-aqila. Ko kai ne kafa kowa kuɗi a Najeriya, ba kai kaɗai zaka biya ba, dangin ka za su kawo, kowa ya kawo naka ya kada a biya. Haka ake yi. Ka'idar diya kenan, ba mutum ɗaya ne ke biya ba, shi da danginsa za su biya. Saboda kowa ya ɗan ji a jika, dan nan gaba sai a ce to wani faka kika take yanka ka dan jawo mana ban jiki ja kunnan su dan a tsare rayukan mutane, ko ba haka ba? Sannan kuma shi ma dan ya ga an yi tarayya da shi cikin yan uwantaka, ba mutum ɗaya ne ke biya ba, ko kun yawan su, kuma ba lokaci da aka ce a biya ba. Za a iya kasa su kashi uku, za a iya kasa su kashi huɗu, kamar yadda fuka hawa suke yin saɓani. Wannan marji'u kutubul fiqh.
Ita na kan gaskiya ne.
Ai kuma baka tambaye ni da danganci ba. A baka tambaye ni ba, baka tambaye ni ba. Yanzu kai abin da ina zuwa, ku yi haƙuri. Da ka samu da ba ka da haƙuri ne, ka tsaya mana kaji. Kaga wannan abin da kuke cewa rabbana la tu'akhidna in nasina, inda Allah bai yafi maka ba da wannan diya za ta kankare maka zanubinka. Yana daga cikin ɓangaren la tu'akhidna din, adamul mu'akhadha din, sai Allah ya kawo maka abin da zaka yi na kafara. Amma da mutum zai kisan kai da ganganci fa akwai kafara? Ka gani? Dan saboda ba kuskure ba ne ba. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Kaga ana gudun saboda girman laifin ba ce ga abin da zai ba, saboda girman laifin can gurin ko saboda da kuskure kai, saboda akwai ba a mu'akaza idan kai da kuskure, ko sai aka ce ga abin da za ka yi. Dan kar ka ɗauka wai tunda an ce kai ka fara wannan ya nuna wancan ayar kamar ba ta aiki kenan, la ta'asuna inna sina aw asfana. Wato ma'anar ta dai Ubangiji ba zai kama ka da laifi ba ya dora maka zunubi bayan mantuwa kai ko kuskure kai, amma ba shi ke nuna ba za ka biya baki ba. Laifi ne ba za a kama ka da shi ba a baka zunubi, amma cewa za ka biya ko za ka yi kafara kuma wannan hukuncin su kuma daban. Ko bai gana da kyau? Dan fahimtar wannan zai sa ko da wata rana wani ya koro maka wannan za ka san yadda za ka warware. Alaikum salam.
Akwai muke shi ne accident wanda ana sai cewa direba ba zai mutu ba, amma sai a samu mutane 10 ko fiye da haka sun saka da sai Allah masa rasuwa a dalilin wannan accident. Idan mutane wanda Allah masa rasuwa suka yafe wannan ramai cewa Allah ya kawo, idan su wannan kafara Kafara adadin mutanen da Allah musu rasuwa ko 10 ko fiye da haka ne zai yi ko kuma ɗan mutumin da.
Wala haka sabuni ba suka ce. Kwamishin fatawa na ƙasar Saudiya na manyan malamai aka suka ce ko mutum 10 ne aka za ka kafara su. Idan kai wannan ka gaji ka huta, idan kai wannan ka gaji ka huta, har ka je lokacin da ka so fa ka kasa yin azumi, shikenan sai a yafe maka sauran. Amma matakar akwai istifa'a to sai kai. Sai dai ba ce dole ka kama wannan kai a jere har zuwa ka gama ba. Idan kai mutum ɗaya sai ka saka ba kanka hutu zuwa wani lokaci. Ka sake yin na mutum ɗaya, idan Allah ya karɓi rayuwarka kafin ka ƙara shi kenan. Saboda ba yadda za ka yi kowan ba haka ba, dan in ba haka ba ya za ka ce mutum yi. Idan ka ce na mutum ɗaya, wani nasi za ka dogara da shi? Ya na mutum ɗaya zai iya wa sauran? Suka ce babu wani abu da za mu ko dai mutum kisa ne na ganganci ko mutum na kuskure. Na ganganci ga yadda Allah ce, na kuskure kuma ga yadda Allah ce. Ga babu yadda za mu da wannan.
A za su wani kuma suna faɗa game da cewa sun dogara da magana na misali sun cewa in dai har mutum ɗin shi ne kamar direban mota, ya yi da kila babu kafara a kansa domin ita ta a kan mutum tare Allah ya samar da shi. Suna da bambanci kamar wanda zai ya faɗo ko kuma ya ture shi.
Yanzu idan mutum ya tashi harba bindiga ta iya dawowa ta harbe shi kansa ko ba ta iya dawowa ba? Haka ta shafa ba ko ta shafa ba? To kuma kamar da kuma ya iya harbe ne wani, idan ya harbe wani na akwai kafara ko babu? Haka wannan ma yake ne bambancin su. Akwai malaman da suke wannan magana, amma wata magana ta kubil ba tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Ta iya wa ayyuka ma shi ma ya mutu a cikin, ya mutu a cikin kaga ba ruwan mu ba da wani kafara shi ma. Tunda mai rai ne ake dora waɗannan hukunce hukuncen. In ko da rai ko dole ku dora masa wannan. Dan shi ne abin da za ka iya tabari a cikin zimma da mutum. Zimma ɗin ba babu da za a iya kasance mubarra a dole sai in mutum ya wannan kafara. Wannan yake cewa game da sallar juma'a na mata waɗanda ba su je masallaci ba, sun sallah azhar da suke yi a gida za su ne tun kafin a dawo daga juma'a ko kuwa? Dama tun da su ba wajen su juma'a akan su je masallaci ba suna gida za su yi azhar da zaran rana ta bar tsakiya, ba wai ko an sauko daga juma'a ba. Magana cewa ko an sauko daga juma'a magana ce mai rauni. Malaman da suka yi ta hanzarin da suke bayarwa su kansu suna bayarwa ne dangane da yaro da bai balaga ba da bawa wanda baya da yanci. Suka ce abin da yasa muka ce kar su juma'a, ai kar su azhar har sai an dawo daga juma'a, saboda in yaro ne wanda bai balaga ba yana da balaga, mai yiwa ya zo ya gama azhar din kuma balaga ta zo masa, ko ba haka ba? To gare bari har sai ya ga an dawo daga juma'a tabbas balagar nan ba ta zo ba, domin da balaga ta zo juma'a ta zo ne wajibi. Sannan bawa wanda ake mallakarsa mai yiwa kafin a dawo daga juma'a nan ubangida ya yantar da shi, in har ya yantar da shi ya zama kaga juma'a ta zo ne wajibi. To da haka sai ya bari kar ya gaggawar ya har sai in ya ga an yi juma'a bai sami yanci ba, to ya san ba ta kansa sai ne Allah ko wannan ijtihadi ne suka yi. Domin kaddara an yantar da shi bayan ya riga ya kammala sallan azhar ya sami yanci, za mu ce juma'a ta zama wajibi a kansa? Ta zama wajibi a kansa. Ta zama wajibi a kansa tunda ya riga ya yi azhar. Shari'a ko ba ta haɗa maka ababai guda biyu, albadal wal mubdal minhu. Ba za ta haɗa ma alwala da kuma wa lokaci guda, ko dai kai tawama ko kai ne. Na'am.
A dangane da bayan da aka kan direba, idan mutum ya ɗauki abokin sa suna tafiya, Allah ya kwada wannan lalura shi kuma abokin shi ma zai kafara kenan.
Eh. Duk sai ne ana magana mutum ya ɗauki mutum 10 ma zai kafara, balantana abokin sa ɗaya. Me bambanci ko dan abokin sa ne ba zai kafara ba? Ai ba bambanci. Wato dangane da wancan matsalar kun bayyana da ku cewa dai dole duk waɗanda juma'a ba ta zama wajibi a kansu ba za su yi juma'a da zarar ne rana ta bar, za su yi azhar da zarar rana ta bar tsakiya, za su yi azhar da su, ba za su jira sai an sauko daga juma'a. Magana sai sun sauko magana ce mai launi. Idan ya so dan idan ka ce wannan magana ta cewa mai yiwa kafin a dawo daga juma'a ya sami yanci in bawa ne ko ya balaga in yaro ne, to matar aure fa ko ta yi in mace ce makwara ka ce ko a sake ta kafin lokacin a dawo, in ma an sake ta dai sunan ta mace har zuwa juma'a ba ta zama ba wajibi a kanta ba. To na me yana da yin jinkiri fa? Ina fata an fahimta. Kaga babu wani abin da zai sa ka ce ita ce jinkiri, dan da ma kun ita ba wajibi ba ce akan ta dan kasancewar ta mace, sawa'un tana da aure ba ta da aure, ba zuwa ta ba zaura ce, duk wannan ba ta ake kallo, kawai mace ce, dan haka juma'a ba wajibi ba ne akan ta.
Kuma idan har ya sami yanci din bayan kafin a sauko ba sai ya tafi ba. Waɗansu malaman suna ganin ba zai haɗa guda biyu ba, ya zo ya alfahar tafi juma'a. Waɗansu kuma suna ganin to ai tunda dai ana cikin lokacin bai riga ya fice ba zai tafi, wancan su zanto wasu nafila. Na'am.
Malam, yau idan kan wannan da zan ga wanka.
Wacce?
Bayanin da yake waɗansu malamai suna cewa ranar Juma'a ba a za a yi Juma'a kawai matan su ke gida ma Juma'a.
Wannan malaman ba su da hujja. Wannan malaman ba su da hujja. Me za su kafa hujja da shi da an tambaye su? Lafazin al-jumu'a bi dhamm al-jim ko bi iskan al-jumu'a bi iskan al-mim ko bi dhamm al-mim ko bi iskan al-mim, duk dai ma'anar su ɗaya. Ba a kiranta juma'a din sai an samu haɗuwar mutane a wuri guda. Mutumin da yake wuri guda ya yake? Yanzu mutum ɗaya zai kaɗai zai iya sallar jami'i, to kuma jami'i ma ya kafa kuma sai zai juma'a. Ka duba wannan tsakaninka da Allah, da zai ka hujja. Yanzu kaɗai kawai sai in sallah gida kan zan ce jami'i. Masu hankali za su yi da ni? Duk masu hankali ba za su yi da ni ba. Duk masana ba wanda zai yi da ni. To bala kuma za a gidan kaɗai sai na yi juma'a. Da sallar jami'i da sallar juma'a da sallar idi da tsayuwan Arfa ibadatun jama'iyya la tata'atta li rajulin wahid. Dukkan su ibadoji ne da ake yin su a jam'i cikin taro, mutum ɗaya da ya so ya yi su ba. Yanzu idan mutum ya lissafin wata shi kadai ya tsaya a Arfa ya ce shi a lissafin sai tara ga wata, sauran jama'a kuma sun ɗauka 8 ga wata da ba sai gobe, da nasu da nasu wanne Allah ya yarda shi nasu. To haka mutum shi kadai ya tsaya gida ya sallar juma'a ya sallar idi ya ki ya mutane kuma suka fita gobe suka je suka yi, da nasu da nasu wanne ne idi nasu. Haka jami'i haka juma'a, dan mutum zai tsaya gida ya juma'a shi kadai. Wannan duk ɗan bid'a ne da wanda suka suna haka, bayan sunna wani yan bid'a ne. Kafin da ko sun yi da'awar suna yan bid'a ne, ko suna ba da aikin ka nasi ya gaskata shi ne magana. Ba kawai da mutum ya yi da'awar ne Ahlus sunna ba ne shi kenan sai a sallama, in ba haka ba da kowa ma ko a sha'ira dukkan su gaba da su da Ahlus sunna ne, har sun ba yadda suke suna Ahlul kitabi was sunna. Ina zuwa wannan yake cewa mutum ne ya auri mace kuma ba tare da ya taɓa saduwa da ita ba sai kuma ya mutu, shin za ta shiga donsa? Kuma za ta yi ta kaba, za ta yi ta kaba. Haka Abdullahi dan Mas'ud ke cewa idan mutum ya auri mace bai kai ga saduwa da ita ba sai ya mutu, tana da takaba da za ta yi kuma za ta ci gado, kuma za a ba ta sadaqul misli inda ba a biya ta ba, la wasa wala kafa. Ka Abdullahi dan Mas'ud yana nuna. Na'am.
Dangane da direbobin nan ne wanda aka magana a baya.
Ina jin ka.
Shin idan an yi irin wannan accident aka samu wata mata, shi direban yana nan. Akwai wasu abubuwan da ake lura da shi ne kafin a ɗora ma direban laifi, ko kuma dai ala ayi halin dai aka same shi a shi ne laifi?
Ban gane tambayar ka ba.
Direban ya tuka mota za ka samu accident aka yi da fara ko mutum da ko kuma na kasance da cikin mota. Da abubuwan da yake kamar na iyalan mamata ko kuma kafara da kuma wasu. Shi ne akwai abin da shari'a ke zai gano ne tukuna kafin a ce direba yana da laifi, ko kuma babu wani abin da ake lura da shi?
Abinda kawai za a kalla shin wanda ya kisa kuskure ne ko kuma ganganci ne, da kuma za mu gane kisa na kuskure ne ko ganganci ne ta hanyar shi direban a wani irin halin motar take ciki. Idan ya tuka motar sa babu birki, ya san babu birki ya tafi da ita, ya faɗa rami da mutane, kaga kisa ne na ganganci. Ina fata kun fahimta. Ya san mota babu birki ya tafi da ita. Duk wani sakaci da direba zai ta fuskar birki ko wani abu wanda ya san zai iya kawo haɗarin mota ko rikicewar ta ya je rufe mutane a rami, ya zama kisan ganganci kenan. In ba haka bai ɗauki dukkan matakai na tsaro da ittikhadul asbab. In ya riki dukkan sababba da ka kare hadari, wani abu zai faru daga baya kaga ba zai ci abin nan ba. Za ga wasu direbobi da sun taka mota ba kula. To idan wani abu zai faru nan gurin zai ce kuskure ne.